Gwamna bakwai daga jihar da muke cewa an bar a baya, ba a damu da mu ba, ba a san da mu ba. A ce an zo Kaduna an yi taro, gwamna, gwamna, gwamna a North West guda bakwai, babu ko guda ɗaya. Haba jama'ar Allah.
An dai tattauna batutuwa masu nasaba da tsaro, tattalin arziki, ilimi, kiwon lafiya da bunƙasa rayuwar al'umma a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Yayin da masana suka gabatar da ra'ayoyi da shawarwari kan hanyoyin da za a bi domin fitar da yankin daga halin da yake ciki. Ɗaya daga cikin manyan masu gabatar da muƙala, Farfesa Isa Ali Pantami, ya bayyana cewa yankin arewa maso yamma na fuskantar tarin ƙalubale, inda ya jaddada cewa dole ne a tashi tsaye da gaske idan ana son ganin sauyi mai ma'ana.
Abin takaici, mun iya shirya tarurruka, amma an kammala ba wani abin da za a implement sai shekara mai zuwa. Wannan haƙƙi ne akan gwamnoni bakwai na ainihin arewa maso yamma su tabbatar da cewa abubuwan da aka yi discuss a nan an yi implementing, kuma dole su saka ido akan Northwest Development Commission, su ba ta duk goyon bayan da take buƙata. Gwamnonin da suke ɓangaren kudu da aka samar da irin wannan ma'aikata, meeting din farko sun ba wa commission din gudumawar miliyan 500 a tsayin take off. Kowane gwamna ba da miliyan 500. So muna bukatan gwamnonin Northwest su ba da kwatankacin wannan kuɗi. Kaga take za a samu 3.5 biliyan. To abubuwan da suka damu al'umma za a iya fara magance su.
Wannan taro, wanda shi ne karo na farko irinsa, an gudanar da shi ne a jihar Kaduna, kuma ya samu halartar wakilai daga dukkan jihohin yankin arewa maso yamma, ciki har da shugabanni, masana da wakilan ƙungiyoyi. A nasa ɓangaren, Sanata Babangida Hussein, shugaban kwamitin Majalisar Dattawa mai kula da yankin arewa maso yamma, ya bayyana cewa an shirya taron ne domin samar da sahihin tsari da zai taimaka wajen magance matsalolin yankin ta hanyar haɗin kai.
Makasudin taro shine a tattara dukkan mai ruwa da tsaki na wannan yanki namu domin mu saurari abin da al'umma yake damun al'umma, domin a tattara su, domin ita wannan hukuma ta samu ta yi wani kamar taswira ta aikin da za ta yi domin shigowa cikin bukatun al'umma da taimaka musu.
Shi ma Farfesa Shehu Abdullahi Ma'aji, wanda shi ne shugaban hukumar raya yankin arewa maso yamma, ya ce taron zai zama ginshiƙi wajen tsara manufofin shirye-shirye da za su amfani al'ummar yankin a nan gaba.
Saƙonnin da aka tura shine duk wannan al'amarin me ke damun arewa maso yamma, ina arewa maso yamma ta fito, a ina take, sannan ina za ta, menene matsaloli da suka shafi harkan tsaron nan, menene matsaloli da suka shafi harkar lafiya, harkar ilimi, harkar hanyoyi, harkar wutar lantarki, harkar masana'antu, harkar matasa da mata, harkar dukkan wani abu na muhalli wadda ake kira abin da ya shafi muna da albarkatun ƙasa. Duk waɗannan su ne ake tattaunawa a duba mu ma yadda waɗansu ɓangarorin suke yi, ta yaya za mu inganta namu.
Masu shirya taron na sa ran cewa sakamakon wannan zama zai buɗe sabon babi na ci gaba tare da samar da makoma mai kyau ga al'ummar yankin arewa maso yamma ta fuskoki da dama. An shirya taron ne don tattauna manyan matsalolin da ke addabar yankin arewa maso yammacin Najeriya tare da nemo hanyoyin warware su. Hukumar Raya Yankin Arewa maso Yamma tare da haɗin gwiwar Kwamitin Majalisar Dattawa mai kula da yankin ne suka shirya wannan zama, inda aka tattauna da masu ruwa da tsaki daga fannoni daban-daban.
DW Hausa, Hausa, Hausa.